A ƙoƙarin tabbatar da sun kama wuri a Kano, mazan Zaria a Kano sun fara sana'ar saurayin aro ga mata a Najeriya. Tuni dai ƙungiyar matan Zaria mazauna Kano suka yi maraba da yunƙurin. Shugaban samarin aro ya gaya wa Hausa Guy cewa kwamitin tsara farashin samari full option da na yakubayi zai fara aiki a farkon wannan mako. Kasuwan samarin zai taimaki mata ɗaukar hayan saurayi zuwa biki ko suna ko taron fita kunya a ciki da wajen Kano. A ƙoƙarin yasa da faɗaɗa kogin Hausa Guy, ƙungiyoyin manya da matasa a arewacin Najeriya na ci gaba da antoyo ruwan karamci da madaran ɗaukaka. Ko a baya-bayan nan nauyin Hausa Guy ya ƙaru a Abuja da Kano. Ga dai rahoton jami'in ɓoye na musamman. A wani gagarumin gangamin gambizar ƙabilun Najeriya a Freedom Concert a Abuja, Hausa Guy da jami'an ɓoye sun ɓalla domin bikin tunawa da masu hula da ɗan kwalin jiyan Najeriya, bikin da ya haɗa kudanci da arewacin ƙasar. An yi shi don ƙara danna kan matasa a wuyar ƙasarmu ta gado. Baya ga kalmomin ma'aman a habba da aka yi ta yi a wurin, an baje kolin waƙoƙi da raye-rayen binni da na karkara. Haka dai aka yi ta yi ana 'yar tsotse da kurɓa ruwan kwalba banda na alkohol. Ɗaya bayan ɗaya aka yi ta kira ana karrama zaɓaɓɓu a fannoni da dama. Ana tafi ana dariya mai ƙarfin terabyte aka kira sunan Hausa Guy cikin masu awon gaba da lambar yabo. Na maza na gyara hula na haye kan dandamali, kuma bayan na amsa lambar na haɗa da cewa a madadin birane da ƙauyukan ƙasar zuciyata da jami'an ɓoye, muna godiya ga mashirya shirin Freedom Concert na farko domin ganowa da kuma ƙarfafawa matasa gwiwa a arewacin Najeriya. Da gama wannan taro a Abuja sai kuma ga saƙon gayyatan komawa Kano. Wannan karan kuma taron Kano Abusad Youth Forum ne. Watanni sama da 5 ɗaliban jami'a Made in Najeriya na zaune a gida, a yayin da wasu ke amfani da hakan wajen juya murtalan Kano ya koma Sardaunan Sokoto. Wasu ɗaliban kuma na fama da toshewar hanyar tasa asusun iyaye, wasu kuma na kewan zama da farfesoshi komai da ruwanka a cikin aji. Kewa da kewaye dai suka haɗu suka tayar da taron Kano Abusad Connect. Wannan shine taron Kanawa masu raya jami'ar Ahmadu Bello. Idan da su ake aluta mai daɗi, kuma sai da su ake kiran Bosa. Gayyata na aka yi don sanya fuskokin 'yan jami'a murmushi da dariyan da ake haɗawa a dukawan Kano. Sai dai rashin lokaci da shayi sun shanye ƙarfin koro bayani. Bayan shimfiɗa tabarman barkwanci na su Bosho da Masa'udu, sai na biyo baya da jami'an ɓoyen da ba a gani na naɗe tabarman bikin. Bayan na koma na zauna, kwatsam ba zato ba tsammani a gaban farfesoshin Kano masu murmushin addini da dariyan 'yan boko, aka kira sunan Hausa Guy domin amsa shahada a matsayin maƙerin nishaɗi lamba 1 a Arewa. Ko ta ina ni da masoya muna ta farin cikin haɗuwa, su kansu bidiyo da hotuna sai da suka taya ni jin kunyan abokai a wurin. Ina ta jaddada zuciyata cewa ke ma daga yau dole ke yadda cewa Hausa Guy ya zama celebrity. Saura kuma mu je gida ki ci gaba da kawo reni. Hausa Guy ɗan ƙarami a cikin manya a fagen nishaɗi, kamar dai irin su Bilal a fagen ilimi. Ɗan shekaru 30 da ke koyarwa a firamaren Karabutu na ƙaramar hukumar Busari a jihar Yobe. Bilal Haruna ba kamar sauran masu riƙe alli suna cusa wa ɗalibai ABCD ba. Duk da albashinsa na yaku bayi irin na ma'aikatan jihohi a Najeriya, hakan bai hana shi tsakuran nasa don farantawa da janyo ra'ayin manyan gobe zuwa makaranta ba. A shekaru 2 yana tari, Bilal ya yi nasarar cancara ɗalibai sama da 100 a makarantarsu. Kowa a cikinsu ya samu jaka da kayan makaranta da littafai, wasu ma har da sawu ciki suka samu a cikin ɗaliban. Mutanen Yobe masu abin yabo da mamaki, idan akwai wanda ya dace a ɗaukaka shi shine wannan. Gwamnatin Mala ga dai ɗanku. Ga mazauna Twitter, Hausa Guy na tare da ku a zuba gajerun labaran katta kwana da ganawa a Space. Ku yi following mu riƙa sa labule a nan abinmu. Wanda ya kalla babu katin zaɓe ya shirya komawa ƙasarsu Sambisa. Ga masu kati iri na kuma, bismillah mu sha shayi.